Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Ga mu a jihar Katsina a wannan rana ta Ladi, wanda za mu ce za mu iya cewa yau take sallah. Ga mu a jihar Katsina domin kawo muku wasannin da za a fafata a wannan jiha, wanda shahararrun 'yan wasa suka haɗu ɓangare daban-daban, Gurmaɗa, Kudu, Jamus. Za ku gan mu a wannan wato gidan wasa na Open Theater wanda ake kira Dr. Mamman Shata Katsina, wanda za mu iya ce a nan ne ake fafata wannan wasa, wanda za mu iya cewa dambe, damben hannu, damben gargajiya, wanda za mu iya cewa gwanaye sun haɗu a wannan gidan dambe, gidan damben Aminu Nassan Dambe da ke jihar Katsina, wanda za mu iya cewa akwai gwanaye daban-daban. Bangaren kudu akwai gwanaye, ɓangaren Jamus akwai gwanaye, ɓangaren Gurmaɗa ma akwai gwanaye. Domin kallon wannan shahararren wasa da za a fara fafata yau Ladi, za ku biyo mu shiga wannan gidan dambe. Kun ga dai da alama za ku ga wannan wuri da ake kira Open Theater, wato Dr. Mamman Shata Katsina, Dr. Mamman Shata da ke nan jihar Katsina, shi a nan ne ake fafata wannan wasa. Da haka ku biyo mu mu shiga gidan wannan dambe da mu da ku domin ku ga irin shahararren wasan da za a fafata. Ku biyo mu. Kun ga gate ɗin da ya gashi nan, mutane ɗaya bayan ɗaya ana shiga wannan gidan dambe domin shirin fafata wannan wasa na sallah. Za mu ci akwai gwanaye daban-daban, ɓangaren Gurmaɗa, ɓangaren Jamus da kuma ɓangaren Kudawan dambe. Da haka ku biyo mu domin mu shiga wannan gidan dambe tare da mu da ku masu kallo. Masu kallo, kamar yadda muka gaya muku, mu muna shirin shiga wannan gidan dambe da ke nan Open Theater, wato gidan Dr. Mamman Shata da ke Katsinan Dikko. Ku biyo mu domin mu shiga gidan wannan dambe domin shirin fafata wannan dambe, wanda za mu iya cewa dambe ne wanda za a fafata tsakanin Gurmaɗa, Jamus da kuma Kudawan dambe. Masu kallo, ku biyo mu domin shiga wannan gidan dambe, ku ga abin da za mu kawo muku a wannan gidan dambe a wannan rana ta sallah, kuma a wannan gidan dambe na Aminu Nasir Dambe da ke Open Theater da ke jihar Katsina Dikko. Ga mu mun shigo wannan gidan dambe, ga alama da kuna jin kiɗe-kiɗe na yaƙin hannu. Kamar yadda kuke gani, 'yan kallo ne ga ɓangaren Jamus a wannan wuri, ga kuma 'yan kallo. 'Yan kallo sun haɗu a wannan gidan dambe domin kallon wannan dambe na sallah. Ku biyo mu domin mu je muku ɓangaren kuda. Za mu iya cewa ga ɓangaren Gurmaɗa, ga Buhari Shagon Yalo. Buhari Shagon Yalo, ga mu yau take sallah, da wa ka shigo, da wa kake so ka ci ne?
To, dambe ba wanda ba wa garkuwar Ramadan ne wannan, me sunai Junior Ramadan ne aka haɗa mu dambe.
Wato ko Ramadan din ma ya zo, a shirye kake?
A ko Shawwal ne ya zo, ni a shirye nake, ba ya Ramadan ba. Suna shirye.
Bara mu je kan ga ka a Bahagon Yahaya. Ya wa ka shigo shin shiri ci ne a wannan rana ta sallah?
To, mu dai yanzu ba mu sha kuma sai dai mu ci mun gode ma Allah da Allah gura mu na rana. Dambe tana nan, za a yi dambe ni da Yanzu nan ma yadda za a yi ni da Silaka za mu yi ta.
Ka zo da shirin fafata yaƙin hannu?
Yanzu nan ma za a yi ta. Allah ba mai rahusa.
To za mu je kan Yar Mage domin mu ji me shirin Yar Mage a wannan rana, a kuma wannan gidan dambe na Aminu Nassan Dambe. Ga mu ga Yar Mage, wato da shirin wannan yaki na hannu ka shigo wannan gidan dambe. Wa kake son ci?
Ina gaya ma duk da wanda ta haɗa, duk wanda Allah ya kawo, Ubangiji Allah ya ɗora na kan shi, kawai wucewa zan da shi.
Allah.
Ya buja ya rasu.
Ai wai an ga an yau azumi kamar kai ba kai ma azumi ba, kuya ne? Na ga
Ba za mu ba ne ba. A irin ka kenan. A irin ka.
Eh.
A irin ka ai mun dan ci nama jiya.
An ce Ramadan ko Alasan suna nan hanya. Gaban ka bai faɗi ba?
Wani gaba na abin da ana yi, ana yi, ana yi abin ba wani kai ka to da ka ji ya faɗi ne ka A to ai kai ma za ka ji dam dam.
Ai a kai nake tambaya, ai kai nake
Ka ji ne.
Ai na ji alama lalle. So ba Yar Mage, za mu iya cewa Allah ya ba mai rabo sa a wannan rana ta sallah. Ga ma a jihar Katsina kamar yadda muka gaya muku, ga kuma Yar Mage, wani albishir za ka yi wa Kudawan dambe a wannan rana?
To assalamu alaikum, ina ba ma iya gudawa ba, kudu da arewa da Gurmada. Ina ma kowa barka da shan ruwa, kuma ina fatan an yi ne an sha ruwa lafiya, an yi sallah lafiya. Kuma ina yi ma kowa fatan alkhairi.
To masu kallo, ga mu a filin kamar yadda kuke kallo, kuma a wannan ɓangare na filin wasa, filin da ake fafata wannan dambe. Yanzu haka a cikin wannan fili nake domin shirin fafata wannan yaƙi na hannu a wannan gidan dambe na Aminu Sandambe da ke Open Theater da ke jihar Katsina Dikko. Allah ba mai rabe sa'a. Wato yaƙin hannu yaƙi ne wanda zamu iya cewa wato ba a sanin gwani sai an shiga cikin wannan fili. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Wannan rana ta sallah, kamar yadda muka gaya muku, ga mu a jihar Katsina, ga dambana ana fafata tsakanin Autan Garba Na Malumfashi da Musa Shagon Ebola shi ne damban da za mu fara kawo muku a wannan rana. Musa Shagon Ebola yaro ne mai ɗaukar wahala. Musa Shagon Ebola, Musa Autan Garba, Autan Garba Malumfashi, Musa Shagon Ebola, Musa Shagon Ebola, Autan Garba, Shagon Garba, Musa Shagon Ebola ɓangaren kudu shi ne mai bulin wando. Eh, gashi na ga damban nan dai. Shagon Garba, Shagon Garba na Malumfashi, Shagon Garba, Shagon Garba, Musa Shagon Ebola, Musa, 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 Musa Shagon Ebola, Musa Shagon Garba, Musa, Musa, Musa yaro ne mai ɗaukar azabar wahala a wannan dambe. Ga damban nan dai. Musa Shagon Ebola, turmin farko kenan, turmin farko za a je a sha ruwa a dawo a wannan dambe da ake fafatawa a jihar Katsina. Damban ba hutu, an dawo, an dawo, damban ba hutu ba, damban fa ba hutu ba, damban ba hutu ba. Ga damban nan Autan Garba, Musa, Musa Shagon Ebola, Musa Shagon Ebola, Autan Garba, Autan Garba, Shagon Garba na Malumfashi, Musa Shagon Ebola, Musa Shagon Ebola, Shagon Garba na Malumfashi, Shagon Garba, Shagon Garba, Musa, Musa Shagon Ebola, Musa. A wannan gidan dambe na jihar Katsina muke kawo muku wannan dambe, a kuma wannan dambe ana fafata shi ne a jihar Katsina, gidan dambe Aminu Nassan Dambe da ke jihar Katsina Dukku. A wannan rana ta sallah, ranar farko ta wannan sallah za mu ce a jihar Katsina.
Za mu yi na kuɗi, jibi ma za mu yi na kuɗi guda biyu, saboda a ciccire abin a yi a gama da wuri, wanda zai kwashe ya kwashe. Kuma kamar yadda muka yi alkawari, in Allah ya so ya yarda, daga nan zuwa wata 2 da kwana 10 zuwa babbar sallah, muna so za mu kashe 'yan dambe naira miliyan 15, 15 miliyan. Kuma za a buga da wane da wane da wane da wane. In ma ka faɗi a baka iya naka rabon, a ba maka da iya nasu, wanda kuma ya kisa ya ja nashi. Saboda aka ce a sa a ta yi, wani wanda aka buge a tashin farko ba zai samu ba, amma za mu rarraba kuɗin, kowa mu sa masa iya adadin rabon shi. To mu samu je dambe.
Ga dabban na an dawo turmi na biyu. Turmi na biyu.
Zirnaƙo shirya.
Autan Garba.
Zirnaƙo ka shirya. Yan gyaɗa ka shirya. Gashe ka ɗan hayi na rigasa.
Autan Garba, Musa Shagon Ebola.
Ɗan hayi rigasa sama ta. Yan gyaɗa ba hagon 'yan sanda.
Autan Garba.
Ya uban nan kai. Na rantse da Allah a
Musa Shagon Ebola.
Wallahi Jamus akwai 'yan dambe, Kudawa akwai 'yan dambe, Gurmana akwai 'yan dambe, amma zai je a ɓoye inda babu bidiyo.
Autan Garba.
Ha, sai kai yaƙi duniya ta san ka.
Musa Shagon Ebola.
Yan gyaɗa ba hagon 'yan sanda.
Yar gyaɗa ba hagon 'yan sanda.
Autan Garba.
Yar gyaɗa ba hagon 'yan sanda. Yar gyaɗa
Damban da zagaye-zagaye ake yanzu a yayin da a turin farko aka biya 'yan kallo gashi nan.
Gyaɗa ba hagon 'yan
Autan Garba ya raka shi, ya fara shi ba. Ya raka shi wallahi. Ya raka shi. Ya raka shi har wajen Kudawa. Ya faraka Musa fa. Wallahi ya rataye Musa. Ya rataye Musa ba. Gashi nan. Musa ya manna gajeren ƙari. Ya manna gajeren ƙari Musa. Ga damban nan dai. Autan Garba. Autan Garba.
Yar gyaɗa ba hagon 'yan sanda.
Autan Garba. Autan Garba.
Amma gyaɗa mutanen Keti.